Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu na mai suna Tartsatsi, babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana ta sake-saken abin da ya ga ya dace, amma kuma shi fa yana son abin ya zama sirri. Don ko ita Salmar ba zai so ta gano halin da ake ciki balle wani can daban. Amma ba zai yi gaggawar yanke hukunci ba har sai ya ƙara gwadawa ya gani, sannan ne zai fara neman hanyoyin da ya ga zai magance matsalar in har ba za ta fi ƙarfinsa ba. Don kuwa Salma ko ba shi ne ya aure ta ba, ƙanwar shi ce ta jini wanda zai iya zama uba a wurinta idan babu ran iyayensu. A haka dai ya daure ya miƙe. Zuciyar shi fal damuwa ya je ɗakinta, sai da ya yi sallama ta amsa, sannan ne ya shigo idanunsa a kanta har ya samu gefen gado ya zauna. Yadda ta fito toilet tana tafiya kamar ba ta so, tana ciza leɓe. Ta ƙaraso kusa da shi ta zauna tare da yi masa ina kwana. A gajarce ya amsa idanun shi a kanta ya ce, "Lafiya na ga kina tafiya kamar mai ciwon ƙafa?" Salma ta yi saurin kallon shi ta ce, "Tambaya ta ma kake yi kenan, wato har ka manta abin da kai mini?" Aliyu ya zaro ido ya ce, "Abin ne ya sa ki kike jin zafi?" Salma ba shiri ta share hawa ta harare shi, hawaye suka zubo mata akan fuska, ta ce da shi, "Ka ji min ciwo ka dawo kana tambaya ta, yayi maka kyau?" Ta gane magana tare da yunƙurin tashi, da sauri ya jawo ta ta faɗa jikinsa cikin famuwar ciwo. Ta yi wata 'yar ƙara da kuka da ɗan kuka a hankali. Hankalin Aliyu ya sake tashi, cikin tsoro ya ce, "Abin da na miki ne ya sa ki jin ciwo?" Ta ɗaga masa kai cikin dauriya ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji ƙanwata, zai daina. Bari zuwa ƙarfe 9 in je in nemo miki magani, da kin sha za ki ji sauƙin jikin." Salma ta ɗaga masa kai tana share hawaye. Ya lallaɓa ta kwanta, ya ja mata bargo ya rufe ta. Ya daɗe a tsaye a kanta har sai da ta fara bacci ya fito ɗakin tare da jawo mata ƙofa, kai tsaye ya faɗa three-seater da ke falon ya kwanta. Ya tsunduma tunani wannan zafi da Salma tace tana ji. Shi dai ya san bai yi komai ba, balle a ce ya ji mata ciwo. Da dai ya ga tunanin ba shine solution ba, ya tashi ya shiga ɗakin shi, sai gashi da makulli a hannun shi. Ya fito sai ga Asma'u ya ci karo da ita da kuloli a hannunta. Tana ganin shi cikin fara'a ta gaida shi. Ya amsa mata cikin sakin fuska don ba zai so a ce wani cikin familin su ya san da wannan matsala ba. Cikin yar wasa ta ce, "Amarya fa?" Aliyu ya ce tsakiya ya ce, "Tana ciki, bacci ma take yi. Ni ma wani wajen zan je in dawo. Ki kular min da ita, ki lallaɓa min da ita kafin in dawo." Yana ƙare maganar ya faɗa motar shi ya wuce. Asma'u cikin farin ciki ta ce, "Wow, Salma an gano hanyar Kano." Da saurin ta shige cikin gida. A ɓangaren Sadauki ango kuwa, ya shiga romantic ɗin Hafsat ba ji ba gani, sai sauke mata kiss yake yi ta ko ina tamkar wani mayunwacin zaki. Hafsat kam saboda tsoro daga dab tayi tana sauraron wannan manya-manyan saƙonnin da yake aika mata da su masu wuyar fassaruwa. Ita kanta jikinta jin kanta take yi a wata duniya wanda bata san akwai irinta a duniyar mu ba. Sadauki kam jin lallausar fatar Hafsat ya ƙara saka shi cikin wani irin ruɗu. Ya tattaro jarabar shi tun ta 1566 ya fara baje kolin shi tare da harhaɗa makaman yaƙin shi domin shiga fagen daga. Wayar shi da ke ajiye akan madubi ne ta yi vibrating tare da fiddo wata wuta mai haske. Ya share sai baje kolin shi yake yi. Yawan vibrating ɗin da yake yi ne ya sa shi yin tsaki ya sauko daga kan gadon ya duba ya gani. Ganin mai kiran ya yi saurin ɗagawa tare da saita muryar shi ya ce, "Momi, gani nan zuwa, za mu gaida ki." Momi ta kasance da cewa, "Ku yi zaman ku, dama a breakfast aka kawo muku gida a kulle, ka je ka buɗe su ajiye muku, kada ka bar min ƴa da yunwa." Ta ƙare magana tana kashe wayarta cikin jin kunyar Momi ya ajiye wayar dafe da goshin shi saboda bai ji daɗin hakan ba. Da sauri ya suturta jikin shi ya fita, ya buɗe masu aikin ƙofa suka shiga. Suna ganin shi suka fara rige-rigen gaida shi. Ya amsa sama sama ya haiwar shi sama cikin tafiyar shi ta ƙasaita. Su kam suna ajiye abincin akan dining table suka yi ficewar su. Yana shiga ɗakin inda ya bar Hafsat, a nan ya iske ta tana mai da numfashi saboda gabaki ɗaya jikinta yayi weak sosai da yawa. Motsin kirkin ma jikinta baya iya yiwuwa saboda iya gaskiya ta matsu da kyau da kyau. Ko kallon ta bai yi ba, ya ce ta sauko ƙasa, yana jiran ta su yi breakfast. Ya fita ba tare da banko ƙofar saboda ba ƙaramin ciwo ya ji ba da bai sami damar ya cimma burinsa ba, don ya kwaɗaitu da yawa sosai. Ya so a ce ya ɓalla wannan murfin ya huta, amma gaskiya bai dace a ce su kwana gida ɗaya da Momi.
Kasa zuwa ya yi mata ina kwana ba. Shi yasa ya danne zalamar shi domin ya yi abin da zai fita kunyar Momi. Don ba zai so a ce daga aure kwana ɗaya ba a ce ya fara canzawa daga al'adar da ya saba mata kullum ko da baya gari. Ƙa'ida ne kullum da safe sai ya kira ta ya mata ina kwana. Ƙalubalen mu mata da mazajen mu, yana da kyau a ce ko da shi baya tunawa zuwa gaida ta ba, ke ki aza shi akan hanyar domin tseratar da shi daga faɗawa musiba. Rashin baiwa iyaye muhimmanci da zarar sun yi aure. Ku fa sani, kamar yadda aljannar ku take ƙarƙashin ƙafar shi, haka shi ma take ƙarƙashin ƙafar iyayensa. In dai har da gaske kina son mijinki, to ki ƙoƙarin ɗora shi akan hanyar kula da iyayen shi matuƙar kika ga ya buɗe hanya. Allah ya sa mu dace, amin. A kasalance Hafsat ta maida doguwar riganta ta saka tare da yafa ɗankwalin ta sauko. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun dining table yana dafe da kanshi hannu biyu. Har ta ƙaraso ta ja kujerar da ke fuskantar shi ta zauna, ta kasa hannu biyu ta yi tagumi tana kallon fuskarsa kalar tausayi wanda ƙiris ƙiris take jira ta yi kuka. Saboda haka kawai ta tsinci kanta da damuwa ganin yanayin da yake ciki. Cikin raunaniyar murya ta ce, "Nawa." Ya ɗago da kanshi a hankali ya sauke akan fuskarta da ya ja saboda tsananin matsuwa da ya yi a wurin Sadauki. Ya tsura mata ido na minti 2 ya ce, "Damuwar fa?" Hafsat ta yi rauro sai ga hawaye suna sararawa akan fuskarta. Da saurin shi ya tashi daga kan kujerar da ya komo kusa da ita. Ya janyo ta jikin shi yana share mata hawaye ya ce, "Wai me aka yi miki ne?" Cikin muryar kuka Hafsat ta ce, "Kai na gani ka shiga damuwa, ban sani ba ko wani laifi ne maka." Nan take Sadauki ya saki fuska ya ce, "Ni baki yi min komai ba, kawai dai rashin jefa ƙwallo ta a cikin raga ne da ban ya jawo haka." Hafsat tana murmushi ta ce, "Dama kana ƙwallon ƙafa, kana ƙwallo ne?" Sadauki ya ƙara rungumar ta jikin shi ba ta fik a kumatu ya ce, "Ban taɓa ba, amma dai yau kam insha Allahu zan jefa a bata har sai na yi a gol sannan in sami nutsuwa." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Za ka yi da ni ashe?" Sadauki ya ce, "Ai ke ce ma golan. Idan na jefo sai ki tafe." Cikin dariya mai sauti Hafsat ta tashi ta fara serving nasa. Sadauki dai sai kallon ta yake yi gwanin sha'awa, cikin zuciyar shi yana faɗin alhamdulillahi da Allah ya gwada mishi wai shi ne matar shi take serving nashi abinci. Bayan ta ƙare zubawa ta ce da shi, "Bismillah." Ai kuwa suka fara ciyar da junansu, suna hirarsu suka ƙare. Sadauki ya ce ta je ta ƙara shiryawa su je su gaida Momi. Ai kuwa da gudunta ta haye sama. Shi ma ya nufi sashen shi ya yi sabon wanka tare da sauya kaya ya fito angon shi shar abin shi. Ko da ya je ɗakin ta ya iske ta fito daga wanka tana shafe-shafe. Ai kuwa ƙamshin turaren shi shi ya sanar mata da zuwan shi. Da sauri ta jawo hijabi ta saka, sannan ta juya ta kalle shi cikin zuciyarta ta ce, "Masha Allah, nawa yafi na kowa." Ta ƙare zancen zuciya tana murmushi ta juya ta ci gaba da shafe-shafenta. A hankali ya ƙaraso ya tsaya bayanta tare da rankwafowa ya aza kanshi a kafaɗarta yana kallon ta cikin madubi. Ta ɗago idanunta ta kalli fuskar shi da ke cikin madubin ta yi murmushi. Cikin kunnenta ya raɗa mata wata magana, sai ga ta ta yi dariya har da rufe fuska. Cikin tashin dariyar ya ce, "Duba da kyau, ni da ke wa ya fi ƙwaruwa?" Hafsat ta ɗago fuskarta cikin murmushi ta ce, "Ai kai ma ka san na fi ka yin ƙwaruwa. Na ƙera kowace mace a duniya, na sami miji ɗaya tamkar ta dubu, one in town. Kai miji ne da kowace mace take fatar a ce ta samu irin shi. Ina godiya a wurin Ubangiji da ya bani kyautar ka. Ko a mafarki ban taɓa yin irin wannan mafarki ba, sai gashi da gaske ya zo mini cikin ruwan sanyi ba tare da na sha wahala ba. Lallai ni Hafsat mai sa'a ce, don kuwa na yi fintinkau wajen kama zuciyar Sadaukina." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya mai sauti tare da jin wani farin ciki yana ratsa dukkanin wata gaɓa da ke jikin shi. Ya kalle ta da wani irin sirrin kallo wanda sai da ta ji tsigar jikinta ya tashi ta ce, "Dubar ki da kyau a madubi, ke kanki kin san ba ƙaramar haɗuwa kika yi ba. Ji ɗan ƙaramin bakinki daidai tsotsa, kalli idanunki masu ɗigon gwal a cikinsu, wanda a kullum kika kalle ni da su sai in ji ta jina a cikin gajimare. Ga siririn hancinki, masha Allah, ga na shanunki cike fam da ƙirjinki. Sauran abubuwan ba za su fito a bakina ba, amma ke kanki za ki tabbatar da cewa kin kai mace har da rabin wata macen. Ni na san na fi kowa sa'ar samun mata Macen da tafi kowacce mace a idanun Sadauki. Ki riƙe ni da kyau, ki ɓoye ni, ki hana kowacce zuwa a kusa da ni saboda ni naki ne, ki yi yadda kike so. Da fata na guda ki jure duk wani abu da zaki gani a wurina, ki ajiye wannan tsoron, ki zama sadaukanya a fagen yaƙi. Hafsat tana dariya tace, in tambaye ka mana nawa. Ya ce, Allah ya sa na sani tawa. Hafsat ta madaidaita fuska tace, me kake nufi da waɗannan sarƙaƙƙun zantukan naka? Yayi wata sha'umar dariya ya ce, sha kuruminki, a hankali zan warware miki komai har sai kin gane. Yanzu dai ki shirya mu je mu gayar da su Momi. Tace to. Da taimakon shi ta shirya tsaf, yana koɗa ta suka fito. Har sun fara tafiya ta gaban gidan ya ce su dawo su bi ta ƙofar baya don kar masu hidimar gida maza su kalli masa ita. Tana dariya yana tsokanar ta har suka shiga ta wata ɓoyayyiyar ƙofa, sai ga su a babban falon gidan. 'Yan aiki mata sai gaisuwa suke yi a wurin su. Cikin sakin fuskar Hafsat ta riƙe gaidawa da su. 'Yan aiki sai faman rawar jiki suke yi da ganin su. Suna cikin gaisawa ne sai ga Zakiya ta sauko tana yin arba da su, ta ƙaraso da saurinta tana cikin murna gurin su ta je ta rungumi Hafsat tana faɗin, "Oyoyo big sis." Sadauki ya kalle ta ya ce, ni kenan in koma ba a buƙata ganina. Zakiya tana dariya tace, rufa ni ka saya ne blood bro, kai ma oyoyo. Duka a wajen aka yi dariya suka rankaya sai ɗakin Momi. Tana zaune ita da sauran 'yan uwanta da suka zo daga Maiduguri suna hira. Suka yi sallama suka shiga cikin farin cikin su suka tarbe su. Hafsat ta kai ƙasa cikin kunya tana gaida su, dukkaninsu sun amsa cikin jin daɗin wannan ladabi da ta yi musu. Bayan sun ƙara gaisawa ne baƙin suka tashi zuwa za su je kasuwa saboda gobe suke son su wuce, dama sun shigo ne su faɗa wa Momi za su tafi. Sadauki ya ce su jira ya zo su tafi da su, dama shi ma fita zai yi. Ai kuwa sun ji daɗi. Bayan sun gaisa da Momi yayi sallama ya fita ya bi su, don su har sun fice aka bar Momi da Hafsat da Zakiya. Momi tana murmushi tace da Hafsat, ya baƙunta? Hafsat ta sunkuyar da kai tana murmushi cikin jin kunya tace, ki saki jikinki, ni ƴa na ɗauke ki, ni ƴa na ɗauke ki. Zakiya ta ja Hafsat ɗakin ta suka fara suna fira tare da kallon pictures ɗin nasu. Tana yi mata bayanin kowane photo da ke cikin fotunan har ta ga pic ɗin mahaifin Sadauki, wato Alhaji Bashir Dala, wanda suke kama sosai da shi don shi ma farin Bafulatani ne, da ganin shi ya buga a lokacin zamanin shi. Bayan sun ƙare ne Hafsat ta shigo ɗakin Momi ta zage dantse ta gyara shi tas, sannan ta shiga toilet shi ma ta ƙara wanke shi tare da ƙamsasa shi daga bakin toilet ɗin, daga ɗakin har toilet ɗin sai ƙamshi take tashi suka yi ko sai ƙamshi suke tashi. Ko da Momi ta shigo ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, sai da ta sanya wa Hafsat albarka take yi. Hafsat tana gidan har magariba don tashi daga kicin ita da Zakiya suka rangada girki gidan suka rangada girki gida sai faman ƙamshi yake yi. Su kansu 'yan aikin gidan sun ji daɗin abin da Hafsat ta yi don ta hutar da su. Iyakacin su wanke da kayan kaɗo ko Sadauki ma ko da ya dawo a nan suka baje main falo suka ci abincin su. Ita kan Momi tana ɗaki a cewarta saboda Hafsat ta saki jiki ta ci abinci. Kowa ya ji daɗin girkin. Suna gidan har ƙarfe 9 na dare suka je suka yi wa Momi sai da safe. Nan ne ta baiwa Hafsat wani abu a kwalba tace idan ta je gida ta shafa shi a mararta. Ai kuwa Hafsat tana ta ɓoye kwalbar har suka je gidansu ta je ta yi wanka. Ta buɗe kwalbar sai ga wani ƙamshi mai tsananin daɗi, ta yi ta sunsunan kwalbar sai da ta ji motsin shigowarsa ne ta yi saurin shafawa ta ɓoye kwalbar. Ai kuwa yana zuwa ƙamshin ya bugi hancin shi, tun a toilet ya fara birkice mata, sai sarrafa ta yake yi cikin ƙwarewa har suka fito bayin. Suka baje a kan gado. Daga nan labari ya sha bamban. Hafsat tun tana ɗaukar abin a just for romantic kawai sai abin ya zarce tunaninta, don kuwa Sadauki ya san lagon na saka mace ta mance sunanta. Hafsat tun tana jin tsoro har ta saki jiki ta fara shiga duniyar sama. Ai kuwa sai ga ta da ƙwalla wata ƙara cikin razananniyar murya sai kuka take yi. Tana birgima, shi kuwa ya zauce ya kiɗime ya mance a wace duniyar ma yake, sai faman sumbatu yake yi ba ji ba gani. Hafsat tun tana kuka har ta Ta koma kiran Umma da Abba da Salma har kai har da Usman, babu wanda bata kira ba a gidansu akan a zo a cece ta. Sadauki kam bai ma san tana yi ba, don shi kanshi kuka ne shirɓe-shirɓe akan fuskan shi, sumbatu ba kakkautawa. Albarka ta tashi ta sha shi ya fi miliyan. Abba da Umma ma sun sha addu'o'i. Hafsa kam tun tana kuka da wuya ta kai wuya sai ga ta a sume. Shi kan sai aiki kawai yake yi, bai ma san ta sume ba. To agaji ni kam na kasa tsayuwa in ƙara ganin ƙyam. Sadauki kam sai da ya tabbatar ya karkare duk wata tsatsa da ta daɗe a jikin shi, sannan hankalin shi ya dawo jikin shi. Yayi ƙoƙarin controlling ɗin kanshi, sannan ne ya fahimci Hafsat bata hayyacinta. Da saurin shi ya ɗebo ruwa ya guntsa a bakin shi ya fesa mata da ƙarfi akan fuskanta, sannan ne hankalinta ya dawo a jikinta. Tana ganin shi ta zabura da sauri ta fara ja da baya, duk da azabar da take ji a ƙarƙashinta bai hana mata kaiwa jikin bango ba. Ta takure waje ɗaya ta aza wani masifaffen kuka. Da saurin shi ya zo zai hau kan gadon a nufin shi ya bata haƙuri, amma ƙarar da ta ƙwalla cikin sauti ta sa shi jan birki ba shiri. Cikin ɗaga murya tace da shi, "Kar ka kuskura ka zo kusa da ni, tunda kayi abin da kake so ba tare da ka ji tausayina ba, to ka je ka bani wuri, bana son ganin fuskar ka." Cikin murmushi Sadauki ce, "Ni ne fa." Hafsat ta ƙara maka masa wata harara tace, Ni me ya hana ka ka tuna ni ce ka yi min wannan aika-aikar? A ganka a fuska kamar wanda ko hannun mace ba zai iya riƙewa ba, amma ka zo ka buge da wannan fitsara. Shikenan ni yanzu zaka sa a dinga yi min wani kallo, ban san da wani ido kake so in kalli mutane ba." Ta ƙare magana tare da fashewa da wani kuka. Sadauki yayi kurum baki ya sake yayi dan shi dariya ma take bashi, shi yasa ya shiga toilet. Minti 2 sai gashi ya fito, ya samu ya mamaye ta, ya ɗaga ta cak, tana dukan shi tana fisge-fisge, amma bai ajiye ta ko ina ba sai cikin bafin wanka da ya cika fam da ruwa masu zafi. Ba shiri ta rirriƙe shi tana runtse idanu saboda wani zafi da take ji ya ratsa ta duk tirjiyanta da take yi masa ya hana ta bai hana ta ya gasa mata jikinta ba. Ta ko ina bai barta ba sai da ya tabbatar ta gasu sosai, sannan ne ya fito ya barta ta yi wanka. Yana mata dariya, ita kam sai bin shi take yi da harara, amma cikin zuciyarta tana jin wani son shi yana ƙara ratsa ta duk wani lungu da saƙo na zuciyarta. Ta yi wankanta cikin tsanaki sannan ta fito don ta ji ƙarfin jikinta sosai, sai dai wajen da Sadauki ya sha da gwagwar shi da ke take ta jin zafi kaɗan kaɗan. Don haka ta tako har cikin ɗakin ta zo ta iske yana canza wani zanin gado, ya gyara sama-sama don ba saba gyaran yayi ba, yau ma don ya shiga sahun ma'aurata ne ya fara koya. Da ta samu gefen gado ta kwanta, amma fa zuciyarta sai tunanin wannan mugunta da Sadauki ya mata take yi, tana tambayar kanta wai ko dai Sadaukin yadda yake nufi ta zama shine wannan. Ta sauke ajiyar zuciya tace, "To wallahi da sake, don ni kam ba wannan karatun ba ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗaukar shi ba." Nan take wasu hawaye suka gangaro mata, sai gashi ya turo ƙofa ya shigo, hannun shi da wasu magunguna da ruwa. Ya samu gefen gado a kusa da ita ya zauna, ya ajiye maganin da ruwan, ya ɗauko saitin fuskarta ya kai mata wani sumba a kumatu ya ce, "My heart desire, ki tashi ki sha magani don ina son kafin safe ki zama normal. Don wannan zuma da na lasa ni kam ba zan cuci kaina ba, zan saki jiki in yi ta kwasar romona, saboda haka ki warware yarinya." Hafsat ta juya masa baya tare da fashewa da wani kuka mai sauri ta ce, "Wallahi ba zan yarda ka kashe ni ba tun kafin lokacin mutuwata ta zo. Kai ko kunya ta ma baka ji, a ce kamata yarinya ƙanƙanuwa a ce ina wannan abu da ina kana irin wannan abun da ni." Sadauki yayi dariya ya ce, "Kunya? Ai ni in dai akan wannan abun ne to ni ban ma taɓa sanin wata aba kunya ba. Bari ma ki gani, don na san wurin ya gasu da kyau, ya gasu sosai, zai iya ɗauke ni ko yanzu." Ai kuwa kafin ya kai ƙarshen maganar a guje ta duro daga kan gadon za ta tsere ya cafko ta. Ta fara masa kuka da magiya.
Saka farcen shi akan bakinsa alamar ta yi shiru, ai kuwa ba shiri ta haɗiye kukan ta yi shiru, don har ga Allah tsoron shi take ji. Ya jawo ta a hankali ya zaunar da ita akan cinyar shi, ya ɗauko magungunan ya ɓaɓɓalla ya miƙa mata a hannunta, ta ba musu ta gumsa gaba ɗaya a baki. Ya miƙa mata ruwa ta kora maganin ya wuce. Da ƙyar cikin sauti shi ya ce, "Muƙut." Ba shiri wata dariya ta zo masa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ni ba abin da zan miki yanzu."